Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 23. A gidanmu ni ce babba kuma mace guda ɗaya tal. Ƙannena na ɗakin mu huɗu duk maza ne. Haka ma mai bima mamana ita ma yaranta kaf maza ne. Amaryar babanmu bata haihu ba, banda wata ƙawa aminiya sai mamana, amma farar ɗaya kin shiga raina. Ina jin ki kamar 'yar uwata ta jini. Dama wannan harkar asirin bana son sa. Na kuma gode da kika nusar da ni ban aiwatar ba. Nan da Habibi ya ci ba ƙaramin ɓata rayuwar wadda yake sa raina yana ɓaci saboda ita ba. Na ce Allah ya ƙara shiryar da mu. Akwai wata makarantar addini. Zan binciko mana yadda tsarin sai ke sai mu shiga ni da ke. Ta ce to. Ina wanke hannuna aka yi sallama daga ƙofar kicin ɗin. Ko daga barci na tashi ba zai yiwu na iya mance mallakiyar wannan muryar ba. Na waiwaya a hankali cikin wani irin sanyin jiki. Ita ɗin ce dai Hajara ƙanwar Hassan da duk a cikinsu ta fi wulaƙanta ni. Bata lura da fuskata ba, idan tana kan Umma Hani. Anti, Inna ta ce a ba mu abinci, ta faɗi cikin sanyin murya. Jikina na ji ya ɗauki rawa, shikenan ta faru ta ƙare. Take kaina ya sara. Umma Hani ta ɗauko inda ta zuba masa abinci ta miƙa mata. Tana juyowa ta kamo hannuna. Zo mu je ɗaki mu ci abinci. Na ce gida zan wuce. Allah baki isa ba sai la'asar ɗin da kika ce. Na ga ma dukkin wani sauya. Na ce kaina ke ciwo. Ta ja na maka fita mu je mu ci abinci sai ki sha maganin. Sai da muka shiga ɗakin ta bi ta fita. Bari in je in shirya wa Habibi nasa. Ta fita na shiga zagaye ɗakin ƙirjina na lagude. Tunanin yadda za ta kaya idan asiri ya tono. Na dafe kaina ina tunanin ko labaran da ta yi ta bani game da mijinta da danginsa. Wani irin toshewar basira ta same ni da ban gane ba, sai ka ce wadda aka liƙe kanta da tuwo. Zabura ne tuna Hassan na hanya zama gidan nan bai ganni ba. Na suri lulluɓina da jakata na fita. Har na fice falon ban haɗu da kowa ba. A ina fita mutum huɗu idanuna suka nuna min suna duban motar Hassan da ta tsaya. Suka jiyo jin taku suka dube ni. Na dube su. Bilkisu? Inna ta faɗi cikin ɗaga murya daidai na Hassan ya iso. Bilkisu shi ma ya faɗi cikin mamaki. Me ya kawo ki gidan nan? Kasa magana ne don ganin fitowar Ummu Hani da alamu suka gwada mana nema na ta fito. Na ji kana kiran sunanta Habibi, ka san ta ne? Ka san ta ne dama? Ita ce budurwata da kike ta zargin ina tare da wata. Cikin wani irin yanayi ta juyo wurina. Muna tare dama kin ɗauki lambar mijina kina tare da shi? Turƙa shi. Ta ina ta saci lambar waya a wayarki? A wannan da kike gani ita ce matarsa da ya rabu da ita, mai ladabi da biyayya, mai son shi, shi da kowa nasa, matar rufin asiri. Inna ce ta faɗa haka tana takuwa zuwa inda nake. Kuna nufin ita ce mai gadon zinari da Hassan ke faɗi? Umma ta yi tambayar cikin ruɗewa. Ƙwarai ita ce. Ƙanwar shi Ummi ta faɗi cikin tabbatarwa Umma Hani. Ta zube ƙasa tana ta fara birgima kamar 'yar yarinya. Wayyo na bani na kashe kaina. Na tsallake su na fara takawa don barin gidan. Har lokacin Umma Hani na zube tana gunjin kuka. Ina gotawa gabanta kamar walƙiya ta miƙe ta sha gabana. Kafaɗuna ta yi wa wani irin riƙo tana girgiza ni. Ki ƙaryata su Bilkisu, ki ce min abin da suke faɗi ba haka ba ne ba. Na girgiza kai. Haka ne abin da suka faɗi. Ta ƙara girgiza ni har kamar za ta cire min kafaɗin. Kina nufin duk tare na da ke kina kallo na a shashasha ina ɓaran maki da cikina? Kan na kuma girgiza mata ko ɗaya. Ban san komai ba Umma Hani. Ban taɓa sanin Hassan shine mijinki ba sai da Hajara ta shigo kicin ɗin. Na gama faɗin hakan na wuce ta ƙara zaburowa tana wayyo wayyo ita na kashe kaina. Ina na ta kiran sunana ban tsaya ba. Hassan ya biyo ni a sukwane yana tambaya ta. Dama ni ce ƙawar da Umma Hani ta yi a Kaduna. Banza shi ma na yi da shi ina ci gaba da tafiyata. Ya gaji da tafiyar ya ce bari ya koma ya ɗauko mota ya kai ni gida. Na ci gaba da tafiya cikin matuƙar kiɗima ban san inda nake jefa ƙafata ba. Dan zurfin tunanin da na faɗa hukuncin Allah ne kawai ya kai ni gida. Ban tsaya neman mami ba kamar yadda na saba na wuce ɗaki na hau gado. Ido na a rufe ina kallon abin da ya faru yau kamar shirin majigi. Mami kuma a daidai wannan lokacin suna falon daɗi ana kitsin Farha da mijinta. Ta gaji da sharitan da yake ta kawo ƙara wurin daɗi. Sai da ya fita ita ma ta kintsa ta baro gidan. Duk da har sannan ba gama watsakewa ta ba. Mami ta samu a falo tana gama gaishe ta ta ce lafiya Farha kika fito baki gama warkewa ba. Ta fara share hawaye ta ce mami subhanallah me ya faru? Ta share hawayen. Na zo wajen ku ne ke da daɗi. Ta ce okay ina zuwa. Ta miƙe ta haura sama ta yi mashi magana ta dawo suka koma tare. Sai da ta gaishe shi ne ya ce lafiya Farha me ya faru? Na ma wani kukan ta fara sai da ƙyar ta shiru ta faɗi tun faruwar abin nan. Safwan baya kula ta kuma ya faɗi mata za a aika kuɗin aure gidan su yarinyar da yake nema. Ta zo ne su yi mata rai Su sa baki Safwan ya fasa auren waccan yarinyar. Daga yana ta rantsuwar aure ba fashi, to dan Allah ya yi da koma wace ce, amma ita Nafisa ce ba ta so. Dadi ya ce babbar magana, to bari a kira Safwan ɗin. Wayar sai ɗauka ya kira shi, suna nan zaune. Farha na ta kukanta, ƙasa ƙasa ya iso. Dadi ya karanta mashi ƙarar da Farha ta kawo, ya dubi Daɗin. Amma Daɗi, Farha ai ba ta da hurumin zaɓar min wadda zan aura. Ciki ne ta zubar saboda hauka, ni kuma zan auro ta sai in ga abin da za ta yi, dan da ban ji zan aure ta da gaske ba, amma saboda in ga ƙarshen haukanta zan aure ta. Dadi ya ce ka haƙura da auren nan don ka samu zaman lafiya da iyalanka. Ya harari inda take, amma Daɗi, ya za in zauna da ita ita kaɗai? Haihuwar nan ta san ita muke nema, mun samu da ƙyar, ta je garin hauka ta zubar. Ina son yara, Daɗi. Farha ta fashe da kuka, ni na amince ma ya auri kowace ce, amma wannan ɗin ce na ce ba na so, ya ƙyale ta, ya sake ta. Zai yi magana Daɗi ya ɗaga masa hannu. Sai da ya gyaran murya ta tsagaita da kukan da take ta saurara. Kai Safwan, na soke auren nan naka. Waccan yarinyar daga yau. Na baka izini ka nemi Bilkisu. Zan kira Alhaji Kabiru mu haɗa auren da na Rabi'a. A tare shi da Farhan suka dubi Daɗi cikin razanar da zaka fahimta a fuskarta. Farha ta share hawayenta ta miƙe ta fita. Safwan da ya rage dafa da kai Daɗi ya duba. Yaya, akwai magana ne? Ya girgiza kai. To tashi, ka yi tafiyar ka, ke kuma kira min Bilkisu. Mami da ta daskare a zaune don hukuncin Daɗi da ya zo mata a bazata. Duk da da yawan lokaci tana jin ina ma hakan ta kasance, sai dai ba ta so a gaya masa Sadaukin, ta fi so ya kawo kansa da kansa ya ce yana so. Duk da ko yanzu ta san halin 'yan kayanta sarai, da bai so ba zai taɓa amsawa ba. Wata iriyar kafiya gare sa idan ya tsaya kan abu. Bilkisu bata shigo ba, amma bari in duba ko ta shigo ina nan. Ta miƙe ta fita, mai aikinta da ta haɗu da ita a falo ta tambaya ko ta ji motsin Bilkisu? Ta ce i, ta hango shigowar ta mami ta wuce. Tura ƙofar ta can ƙarshen gado. Ta hango Bilkisu ta dunƙule wuri ɗaya sai zufa take yi. Ta shirya ciki tana mamakin abin da ya sa ta kasa kunne ko da fanka ne. Ta kwanta cikin zafi haka, Bilkisu ta kira sunanta bata amsa ba. Sai da ta matsa ta taɓa ta, ta buɗe idanunta da suka canza kala. Lafiya Bilkisu? Sai na tashi zaune, kaina na ji yana ciwo. Sannu, to tashi ki ci abinci sai ki sha magani. Dan na san da kin ji ba daidai ba, ba ki son cin abinci. Zan ci mami. Fara zuwa, Daɗi na kiran ki, idan kika dawo sai ki ci abincin. Na miƙe ina janyo ɗan kwalina na rufe kaina. Na sanya hijab na bi ta a baya. Zaune muka samu Daɗi na zaune a ƙasa. Na gaishe shi, ya ce an dawo makaranta? Na ce i Daɗi. Ya ce ya yi kyau. Bilkisu, ya kira sunana. Na amsa ba tare da na ɗago ba. Ina son mu haɗa ku aure ke da yayanki Safwan. Daras na ji ƙirji na ya doka. Hannuna ya shiga rawa amma ban ɗago ba. Ki faɗi ma mamin ku ra'ayinki. Ta zo ta faɗa min, daga ke ɗin ba budurwa ba ce ba. Kina da damar da zaki zaɓi wanda kike so. Idan kin amince zan kira Alhaji Kabiru a haɗa da na Rabi'a. Tashi ki je. Na miƙe ƙafafuwana kamar ba za su ɗauke ni ba. Na bar falon ina haɗa hanya na sauko na shige ɗaki. Hawaye suka fara wanke min fuska, na durƙushe a ƙasa. Yau na tabbatar na rasa Hassan a karo na biyu. Gano shi ne mijin Ummu Hani da ta ɗauke ni Aminiya. Ba zan auri mijinta ba. Ba wai kuma sai ga wata sabuwa. Ta ina zan auri ya Safwan ma? Tsugunna bata ƙare min ba kenan ni Bilkisu. Kullum roƙon Allah nake yi auren da zan ƙara a gaba ya sa shi ne na ƙarshe, ya bani miji da zai riƙe ni har ƙarshen numfashina. Waɗanda suka ce suna so na ba su riƙe ni ba, ina ga wanda na san su mami ne za su yi mishi tallata. Ƙofa da na ji ana taɓawa ta sa na yi saurin tashi na share hawaye. Sai na isa na buɗe, mai aikin mami ce ta kawo min abinci har da magani. Ta ce mami ta ce idan na ci in sha maganin. Idan na kammala in same ta ɗakinta. Na amsa na koma ciki. Saboda ita na tuttura abincin na sha magani. Na fada toilet na wanke fuskata, na fito na murza mai da hoda don kar ta gane ina da wata mas'ala ma. Ya zan yi in dubi fuskar wannan baiwar Allah in ce mata ban son ɗanta? Ko mai auren nashi ma zai ja min na miƙa wuyana. Da sallama na shiga ɗakin nata, ganin tana shirya kaya a wardrobe. Na matsa na karɓe ta, sai da na gama ta nuna min gefen gado kusa da ita sai na zauna. Nana Bilkisu, Daɗi ya ce in tambaye ki idan kina son Sadauki ki faɗa min in je in faɗa masa. Dan ƙari. Wannan ma ai shine tatsuniya, dan ni ce butultula uwar butulci, sai in dubi mami in ce ban son ɗanta a wannan zamani da ake ƙwarya ta bi ƙwarya. Su ba su ƙyamace ni ba, sun ce ɗansu ɗaya tilo ya aure ni, sai ni ce zan dube su da wani idon in ce ban son gudan jinin su? Da dai sun duba min da ba su haɗa mu ba, daga bai ce yana sona ba. A zuciyata na gama wannan tambihin, a fili kuma sai na ce duk abin da kuka zaɓa min zan yi biyayya.
Ta ce Allah ya muku albarka, ya albarkaci aurenku. Na koma ɗaki na, zuciyata babu daɗi, jikina ba ƙarfi. Kiran Hassan a karo na barkatai ya kuma shigowa. Kallon wayar na yi ta yi har kiran ya katse. Sai na kashe ta gaba ɗaya na sanya ta ƙarƙashin filo. Shi ma Hassan ɗan haushinsa nake ji tun farkon zuwan Ummu Hani gidan nan. Kafin ma in ƙara haɗuwa da shi tare suka zo kenan, yana sane ya bar ni tare da matarsa cikin duhu har sai yau da gaskiya ta yi halinta. A ɗakin ne ta zama ban fito ba har dare, sai da mami ta aiko in fito in ci abinci, ina gamawa kuma na koma ɗakin. Daren nan ba zan ce ban rintsa ba, amma na kwana cikin wani irin yanayi mara daɗi. Yana cikin ranakun da na shiga kunci a rayuwata da na rasa da wa zan raba wannan matsalar tawa. Dan ya taya ni alhini kamar in kira Zainab, sai na fasa. Sai dai ƙarfe 11 na safe sai ga kiranta. Ina ɗagawa guda ta fara yi min da bata ko iya ba, illa barazanar kashe min dodon kunne ma da take yi. Na sauke wayar na sanya handsfree ina sauraron ta. Ta gama gudar tata ta ce, ina taya ki murna my Billy. Yau ranar farin ciki ce a gare ki, gaskiya kin yi babban kamu, kin shiga birnin tarayya da kafar dama. Insha Allahu mutuka raba. Yanzu mami ta kira ni ta ce in fara shiri ɗaurin aure rana ɗaya da na Rabi'a. Ni dai nake ta ce mata har ta gama murnar ta ƙyale ni. Mami bata ƙara min maganar ya Safwan ba, ni ma kuma ban gansa ba. Illa dai na faɗi mata ta gaya wa Daddy muna kammala exam zan tafi Taraba in gano mamana. Daddyn ya ce haka ya kamata in faɗo mata in yi mata sallama. Ranar da aka yi sati guda da yin maganar, Daddy ya tura ‘yan uwansa da ke Safana suka je Kaduna wurin Baba kai kuɗin zance na da sadaki na. Oga Maryama ma da ta kira ni ba ƙaramar murna ta yi ba. Tana ta min addu'a Allah ya sa iyakarsa kenan. Dan kuɗin auren da aka kai ita baba ya bani kuma ya turo min sadakin. Ranar da aka kai sadakin ranar Safwan ya zo gidan. Na dawo makaranta na same su a falo. Mami da Daddy na yi masannu na wuce ban gaida ya Safwan ba. Na shiga ɗaki na sauya kayan jikina da wata riga mara nauyi. Daddy ya dubi Safwan cikin nuna ɓacin rai. Tun wuri Safwan, in ka san baka yi na'am da zaɓin da na yi maka ba, kar ka sa na ji kunya, tun wuri a fasa. Ya dubi mahaifin nasa, me ya faru Daddy? Me na yi? Ka taɓa tunkarar yarinyar nan tunda na yi zancen haɗa auren nan tsakaninku? Ya sunkuyar da kai. A yi haƙuri Daddy. Zan gyara insha Allah. Daddy ya miƙe ya hau sama, mami ta harari Safwan. Yata mai tsada ce, kar ma ka ce za ka riƙa mata wannan muskilancin naka. Ya ce saboda Allah mami, ni da ita waye gaba? Yanzu fa ta wuce ko inda nake ma bata kalla ba. Tun kuma da aka yi maganar nan ko zuwa na gidan nan ba ta fitowa. Abincin ma da take yi ina ci da sai da ta koma can na gane ita ce mai yi. Tun yin zancen nan bata ƙara yi min ba. Ta miƙe. In dan girki bari in yi mata magana ta zo ta yi maka. Karatu nake yi ta zo ta same ni ta ce in zo in yi ma Safwan girki. Na ce mata to. Na sanya mayafi na fita, ta gefen ido na saci kallonsa yana latsa wayarsa. Na wuce shi na shiga kicin, iya cikinsa kaɗai na yi masa. Na haka ina gamawa na juye ta a plate na ɗora saman tire. Na sanya ruwa har zoɓo na haɗa masa. Na kai na ajiye gabansa na wuce. Washe gari na fito lecture ni da wata 'yar ajinmu da muke gaisawa. Na yi mamakin rashin ganin mota a inda direba ya saba tsayawa yana jira na. Wayata na zaro cikin side bag ɗina. Na kira ta bata shiga ba. Wanda muka fito tare a hostel take zaune. Ta yi min tayin shiga ɗakin su in jira sa. Na ce a'a, bari in ƙara gwada kiran mami na. Na kira ta ta ce min kuma ya fito fa tun ɗazu amma tana zuwa. Can sai ga kiran Daddy ya ce in ƙara haƙuri za a zo a ɗauke ni. Na yi masa godiya. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi.